عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد.
Yana cewa sharhu widadi zaka anhul mahariku, a ce za a yi sharhin kaunata da annabi takarda ba ta iya ɗauka ba. Wane mutum? Isa kuma yake cewa wa burhanu hubbi fika awdahu min shams. Yace wallahi hujjar da ta nuna ni masoyinka ne ya fi rana bayyana. Haka yake malam. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki fagage da yawa na yaban annabi. To a cikin fagagen da ya ɗauka, wani lokacin idan zai yi ƙafiya, to ƙafiyar sai ta ta'allaka da abin da ya shafi wato abin da ya shafi yaban garin manzan Allah kamar Madina. To kamar wannan kafiyar ita ma abin da take magana kenan. To a ciki farko zaka je yana cewa zamaniya, ni zamani na tun daga farkon ran da na fara har zuwa ran da zan ƙare, ce la anfaku, ba zan gushe ba, uhudi ina ba da kyautar alƙawafiya ƙafiyoyi, ma'ana kullum aiki na in miƙa saƙon kyautar yabo ga Annabi Muhammad. Liman ƙarsafa, ga annabin nan da itsarkaka, lil haƙƙi ga Allah, wafiyan yana mai cikawa bil haƙƙi da gaskiya. Annabi ya fara da gaskiya har ranar wafati akan gaskiya. To shehu ya masa yabo a haka, sai ya ce ujalisuhu, ina zama da annabi da hari tsawon zamani. Ujalisuhu, ina zama da shugaba da hari tsawon zamani na, kullum ina tare da annabi. Ta ina? Sai ya ce bi ruhi, da ruhina. Kullum raina akan annabi yake yawo, kullum raina akan manzan Allah yake kewaya. Ba ku wanda ya isa ya jayayya da wannan. Don kuwa in kai kayi jayayya wannan, sai ka ce a ce maka kai ma kullum ranka akan kuɗinka yake kewaya. Ko za ka yi musun wannan? Ko a First Bank ko GT Bank, kullum nan ne ka aba zuciyarka nan take dawafi. Ne me zai shigo, me ya shigo? Bismillah, shigo. Bismillah. Bismillah.
Bismillahir.
Kullum duk ɗan adam da ka sani, yasa ka je shehu ai ya faɗa a can gaba, ara kullu insanin buli bi mahabbati.
Na'am.
Kowane ɗan adam akwai masifar da aka lanka yawo ta soyayya ba, akwai ta. Wani yana nan haka, wani muka haɗu da shi, wani abokina ya ce da wataran mun ge da shi ya nuna mun wani tafkeken fili, ya ce filin nan ya kai miliyan 500. Yace to ina da wani ma irin wannan, ina da wani ma irin wannan, guda uku. Yace amma da za mu rabu sai ya ce dan Allah ina so ka taimaka min da addu'a. Nace ta me? Yace bacci ne ba na iya yi. Nace me yasa kai da kake da wannan maɗuɗuwar dukiya? Yace ai in na kwanta ne sai zuciyata tana kewayawa akan kuɗin, ina tunanin waya makoma dukiyar nan tawa, ina za su, ina wa zan wayi gari akan. Yace kuma kullun na saka ATM na zaru kuɗi, na ga lissafin kuɗi na ya koma baya, hankali na tashi yake. Yanzu wannan zai inkarin wannan magana da shehu ya faɗa?
Wane mutum?
Kaga shi yana zama da dukiyarsa bi ruhihi kenan. Dukiyarsa nan ce ka'abar zuciyarsa, nan take dawafi. To yadda kaga haka, to akwai wanda shi kuma akan annabi tasa take dawafi, irin su Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa. Bi ruhi da raina, wa ruhihi da ruhin annabi. Wa hal majlisul ashbahi. To yanzu kullum ina tare da manzon Allah, zuciyata kullum tare da shugaba take. To yanzu jikin ma zai iya samun dama ije a zauna tare? Yadda ku jiki zai je a zauna tare shine ka shiga jirgi ka sauka a birnin Madina. Mota ta ɗauko ka ta taho da kai masauki, kai wanka, ka sa kayan ka sababbi, ka fesa turare. Akwai rana mai daɗin wannan? A ce yanzu gurin Kamilu zati za ka je ku gaisa. Eh? Ka shiga babu salam. Malam in ka zo shiga babu salam, ji za ka yi kamun babu duniya ma gaba ɗaya. Ba duniyar dama. Za ka shiga babu salam. Billahi lazi sai ka ji duk wani musibar bashariya ka Allah ya kwashe ta. Gurin manzon Allah za ka shiga. Za ka shiga nan majalisar ashbahi ya zo. Ga jikinka, in ka shiga jikin annabi yana ciki. Zatin annabi yana ciki. Wanda Allah yake cewa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Inda ubangiji yake cewa la uqsimu bi hadzal baladi wa anta hillun bi hadzal baladi. Ina rantsuwa da wannan gari, kana tabbata a cikin garin ya Rasulullah. Madina kenan. Ka shiga rawdatu min riyadil jannati. To shine shehu ya ce ba tun yanzu ba raina da'ira kewayo ike akan ka ya Rasulullah. To yanzu zan samu jikin ma yazo. Wahal majlisul ashbahi, yanzu mazaunin jukkuna ashbahu jukkuna kad hana taliya, lokacin haduwarsa yanzu yayi a rani. Shehu ya ce ina gani na iza wa faitu ahmada za'iran, duk sanda naje na ziyarci annabi, in dai na shiga rauda na ziyarci shugaba, sa qadilu banatil fuadi, ya ce wallahi buƙatar zuciyata ta biya. Haka zaka ji kana shiga kai sallaman nan a gurin shugaba, sai ka laluba ka ji bukatun masu gudu. A to ai buƙatar ka ta biya, me zaka nema bayan annabin? Eh, babu wani abu da zaka ko a nan gun zaka ce mota kake so a baka. Haka wani ya ga wa shehu Alaraji, yace ai na nemi lamanan mota ma da naje shan baki. To sai ya shiru, ce da ina ganin ba ƙaramin mai hankali ba ne kai, ashe mahaukaci ne kai, tuburan ashe ba ka da hankali. Gurin shugaban za ka je ka ce wani mota kake so a ba? Eh? Abu kai wayo ba. Eh? Abu kai wayo ba malam, baka san ma me kake faɗa. Eh? Wajen wanda sirrin sammai da ƙasa yana gurinsa, wanda albarkar lahira da duniya tana hannunsa, wanda sirrin tsira duniya da lahira shi aka bawa, wanda alkanzula azamu na Allah yana hannunsa, ka je gurinsa ka ce wai mota kake so? Ka ji fa wai alamun je ma ka samu mota. Uzu billahi. Shine ran nan muna karatun a jafa nace misali fa kamar ka je gurin shugaban kasa ne fa, ka samu wahala, duk wahalar da ka sha ta ganin shugaban kasa, an ce ka zo ka shiga, ga ka gashi kuna zaune, sai me kake buƙata? Kai shiru ka ce sababbin yan 50-50 nake so, bandar ɗaya. Jununin wani iri ne wannan? Eh? Ka ce su kake buƙata, ya aika banki a kawo ma 'yan naira 50-50 leda ɗaya.
Eh, shine bukatarka. Akwai wani mahaukaci a duniya da ya kai mutum wanda yi wannan? To kaman to wanda ije gaban annabi ya ce a bashi wani abu, to bai kai wannan ba. Kware kuwa. To ya shau ya ce da na je na sadu da annabi, to na biya buƙatar zuciyata. In ka je gun annabi, yardar Allah ake nema. Sami yardar Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.